Jama'a masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Gamzaki, shirin da yake zo muku daga Alfijir Radio da kuma Legend FM Daura. A shirin na Gamzaki muna tattauna muhimman batutuwan da ke faruwa a Najeriya ko kuma ƙasashen ƙetare, inda muke gayyato masana masu sharhi da fashin baki domin tattaunawa a kai. Sunana Abubakar Salihu Dan Tsuntsu, ni ne jagoran shirin a wannan ranar, a dakace mu. To madalla, ga wasu daga cikin batutuwan da za mu yi nazari a kansa yau. Gwamnatin tarayya ta shirya ɗaliban da ke neman guraben karatu a fannin aikin gona da kuma ilimi a kwalejojin kimiyya da fasaha da kuma kwalejojin ilimi daga rubuta jarabawar JAMB. Ministan ilimi na Najeriya, Mr. Tunde Alausa ne ya bayyana haka a wajen wani taron masu ruwa da tsaki na hukumar JAMB da ke ƙayyade makin da ɗalibai za su samu a JAMB ɗin kafin shiga makarantu na gaba. Ya ce hakan na da nufin ba su damar zurfafa karatu a waɗannan fannoni. Sai dai tilas ne kowane ɗalibi ya samu makin credit guda huɗu da kuma yin rijista da ita JAMB ɗin kafin ya samu wato gurbin karatu a waɗannan kwalejoji. Ko me masu sharhi za su ce akan wannan ci gaba da aka samu, za mu ji abin da za su ce. To wata babbar kotun tarayya a Abuja ta yanke wa tsohon ministan wutar lantarki Sale Mamman hukuncin ɗaurin shekaru 75 a gidan kaso. Kotun dai ta same shi ne da laifin almundahana dangane da tuhume-tuhume guda 12 da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta gurfanar da shi a kansu. Mai shari'a James Omotosho ne yanke hukuncin, inda yanke masa shekara 7 ga duk tuhuma ɗaya, sai kuma shekara 3 da kuma shekara 2 a sauran tuhume-tuhumen. Kuma an yi su ne ba da zaɓin biyan tara ba, kuma zai yi su a jere, sai dai tuhuma ta huɗu inda zai biya tarar naira miliyan 10. Za mu ji abin da masu sharhi za su ce akan wannan hukunci da aka fara yi wa masu almundahana da dukiyar Najeriya. To mun ji gwamnatin tarayya ta gargaɗi jihohi da su ɗauki matakan kariya dangane da wata sanarwar hasashen yiwuwar ambaliyar ruwa da hukumar kula da yanayi ta Najeriya NiMet ta fitar. Mr. Zubaida Umar ita ce shugabar wannan hukumar, ta gargaɗi jihohi cewa su ɗauki matakan kandagarki domin gujewa samun irin wannan. Dama dai duk shekara akan samu ambaliyar ruwa a jihohin Najeriya. To ko me masu sharhi za su ce da kuma kiran da za su yi akan matakan da ya kamata a ɗauka don gujewa wannan? Za mu ji. Wannan su ne batutuwan da za mu yi nazari a kansu a yau. Baƙin da muka gayyato akwai Dr. Sama'ila Balarabe, malami ne da ke koyar da aikin jarida a kwalejin kimiyya da fasaha ta Hassan Usman Katsina. Dakta, muna maka marhaban lale.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Akwai Dr. Kabir Umar Musa Ɗaki daga Jami'ar Umaru Musa Yar'adua ta Katsina a sashen nazarin kimiyyar siyasa. Dakta, barka da shigowa.
Jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To Dr. Sama'ila, kasantuwar kai malami ne a kwalejin kimiyya da fasaha, sai kuma gashi wata sanarwa cewar ɗaliban da ke karanta fannin ilimi da kuma fannin aikin gona ba a buƙatar su rubuta JAMB. A tunaninka me wani hangen nesa ne ita gwamnatin tarayya ta yi aka cire ɗaliban nan na ba lallai sai sun rubuta jarabawar UTME ba?
To a tunanina abin da ya sanya ita gwamnatin tarayya ta yi tunanin cewa ta da ɗalibai masu sha'awar karatun ilimi, wata education kenan, da kuma aikin gona shine dan a bunƙasa ɗaliban sha'awar su shiga su yi wannan karatu, wannan fannin karatu, ganin muhimmancin karatun ilimi, education, da kuma aikin gona. Sanin kowa ne waɗannan ɓangare na karatu suna da matuƙar muhimmanci domin ilimi shine tushen shi kanshi koyar da ilimin. Sai kana da yadda za ka koya ilimi, wata ka fasaha koya ilimin, shi za ka koya ilimin da ya dace, musamman in mutum ya gama karatu a matakin makarantu daban-daban. Shi kuma aikin gona, kowa san cewa muhimmancin aikin gona, musamman yanzu da zamani ke canzawa. Kuma ina ga bincike ya gwada cewa akwai ƙasa da aka samu wurin sha'awa ta su ɗalibai masu sha'awar su karanta aikin gona da kuma shi kanshi ilimin. To ina ga shi ne ya zaburar da ita hukumar JAMB cewa ta bari ta sauƙaƙa don a samu wata a ƙara sa su ɗalibai a ƙasa masu sha'awa ta su shiga su yi wannan karatu a wannan fanni. Sai dai bugu da ƙari, kamar sun ce shi kamar aikin gona Wanda aikin gona ne kawai wanda ake cika ma agricultural science, amma inda ya shafi na injiniya ne, to su abin bai shafe su ba. Kasan shi aikin gona kala kala ne. Akwai agricultural engineering, to ina ga shi ban da shi, sai dai kawai science din wanda ake yi a College of Education da kuma polytechnics shi ne ya shafa. To Malam Abubakar, wannan ba wannan ba ne a ra'ayina. In haso ake a bunƙasa shi tunani kuma zumma su ɗalibai su je su karanta fannin ilimi, wata ka akwai abu matakai da ya kamata a ɗauka, ba wannan bane ba, saboda su ɗaliban yanzu su kansu tunanin su ba na ilimin bane ba. In dai ana so, to tsakanin Allah sai an kawo ma ilimi ɗauki. Na farko, ina ga dole ne ko kuma ya dace a dawo da makarantu na horar da malamai, wata ka teachers colleges, wanda su ne tushe, su ne kashin baya inda ake horar da malamai tun daga matakin secondary school. A irin mun san su, in ka ɗauki Katsina da akwai su ATC a da, irin su KTC, WTC, sun yaye manyan ɗalibai ma ɗaliban su kuma suka je suka ilimi na gaba, ko su NCE ko su digiri a fannin ilimi a wani fanni na koyawa na ilimi, su zo kuma su suna koyawa saboda sun samu dukkan dabaru da kuma ka'idojin koyawa. To amma saboda rashin tunani da aka yi a wancan lokaci, akwai wataka matsin lamba musamman daga abokan zamanmu na kudu wanda suke ganin cewa su sun yi nisa wurin ilimi, saboda haka ba a buƙatar wannan fannin ilimi. Suka tursasa kuma suka tafi da yawanci manyan madafan iko na canza su kansu shirye-shirye da kuma manufin ilimi a ƙasai. Aka zo waye gari aka ce an kashe wannan makarantu. Yau mun ga illa da ke akwai. Sai aka waye gari su ɗaliban wanda suke so ake so a samu tushen koyawa babu su. Kuma idan yaro goma ya gama secondary, zaka shi bai ma san ya je ita College of Education inda ake koya ilimin domin ya je koya abin da ya kamata ya koya, ya zo koya. Hasali ma in ya je ya koya, za ka ga cewa in ya dawo kamar bai je makarantar ba, kusan bai da kwarewa da ya kamata ya zo koya a matakin primary ko secondary. To kaga wannan babbar illa ce wadda ta haifar da ainihin naƙasu a samun ƙwararrun malamai kuma su koya abin da ya kamata su koya domin su zo su koya a wannan makarantu. Abu na biyu, Abubakar, shine ilimi ko kuma shi ita kanta malanta gaba ɗaya an mata riƙon sakainar kashi a ƙasar nan, ba arewa kaɗai ba, kusan a ƙasar nan gaba ɗaya. A da wanda muka sani, malami wani abu ne, jigo ne a cikin al'umma, a society. Idan malami ya zo wuri, za ka cewa yanda ake girmama shi haka ake girmama sarauta. In malami ya zo wuri, yanda ake girmama mai kuɗi haka girmama shi. Kusan koyi malami ake saboda san shi malami shine hitila, shine ke bada haske, shine ke bada wani guidance ga al'umma a samu cigaban da ya kamata a samu. To sai aka waye gari cewa malaman nan su kansu ba su daraja, a maida su baya, ba su da wani ɗauki da gwamnati na wata kyautar rayuwarsu ta aiki, wata welfare kenan wurin. Da aiki ya zo lalace ya koma yanda yake, albashin bai isa kowa, amma particularly shi malami, saboda ya nauyi gaban shi, bai da wani special allowance, bai da abin da ake bashi. Hasali ma sai ya waya wahala a ce a ɗauki malami daga inda yake a kashe wani da ya koya, saboda albashi bai riƙe shi, sai a bashi inda yake. Wannan ya haifar da nakasu wurin samun malamai ƙwararru wanda su koya ma makarantunmu. In ka zo ka daga ƙasa ƙasa, foundation school irin su primary, abin da ya ƙara kashi kan shi tunanin ilimin da kuma mutane su samu sha'awar koyar ilimin. In ma mutum ya zo ya karatu ilimin, zaka tarar cewa aikin da za a bashi na ilimin ba a bashi aikin, ko kuma sai an bashi ba za a aje shi ba. A cikin birane sai aka samu cewa 'ya'yan manya da matan manya, musamman mata ba maza ba, su ake ajiye a manyan makarantu na cikin birane da primary, secondary. Shi ko wanda bai da kowa, bai da kowa a gidan murhu, za a kai shi ƙauye a ce ya je can ya koya. To shi ma yasa mutane suka hidda zuciyarsu ko mutanen su na su je su koya, suka yi karatu na ilimin koyarwa. Wannan abin lura ne da Abubakar. Baya ga wannan, ka ɗauki ɓangaren aikin gona, ban ma gama na ilimi ba. Ilimi, Malam Abubakar, ita hukumar JAMB da ta kawo wannan tsarin cewa don a samu wannan, a samu ƙara haɓakai tunani da kuma sha'awa na koya na zuwa karatun ilimi. Wata kai akwai tsarin da muke da shi a da na inda makarantu a da suke cin gashin kansu. Ba laifi bane a ita hukumar JAMB ta kasance ita ce hukuma wacce take coordinating admissions. Ai ko da akwai JAMB din, amma da ba ta yin jarabawa. Ya ka abin take yi kawai dai ta san duk makaranta ga da ɗaliban za ta ɗauka a wannan lokacin, ga duk tana da dukkan bayananta. Makaranta ita ke tunanin ta zo da tsarin irin shirin ko kuma irin karatun za a yi. Kaga a da in ka ɗauki jami'o'i suna remedial, wata na gyaran jarabawa kenan na shiga jami'a. Akwai ana pre-degree, shi ne ake cewa ilimin share fagen shiga jami'a. Ka gane, akwai wasu makarantu aka irin da wanda ake ce CAS ɗin nan, College of Advanced Studies, akwai ta a Zaria da akwai su a Kano, akwai wurare daban-daban. Akwai irin SBS, School of Business Studies. To su waɗanda sun ba dama sosai gaya wurin ba ɗalibi wata ka damammaki ta ya zaɓi inda ya kamata ya je ya karatu. Kuma akwai bacin su, akwai sauran makarantu makamantansa, irin College of Education da muke da su. In ka ɗauki kamar Kaduna, sai akwai su Kafancan da muke da su, akwai irin su FCE Katsina, FCE Zaria da sauran makarantu.
Za ka cewa makarantun su kan suna dabaru da suke jawo hankalin ɗalibi da ke so ya zo ya shigo manyan makarantu, domin ya zo ya shigo a ba shi dama ko gurbin karatu ya koya, domin a yaye shi zai zama ɗalibi. To sai aka waye gari aka ce za a yi JAMB gaba ɗaya. JAMB ɗin kuma takan ƙayyade iyaka ga point ɗin da ya kamata mutum ya samu kafin ya ce wannan karatu. Na ɗaya kenan. Takan ƙayyade irin yawan mutanen da ita kanta makaranta za ta ɗauka, saboda ita ke controlling komai. Suna da wani tsari na CAPS ɗin nan, wata ga na yanar gizo, suna ganin da abin da ake yi. To wannan abu ka duka shi ya ba da gudunmawa wurin dagula al'amuran samun guraben karatu a makarantu da manyan karatu daban-daban, kama polytechnics da kuma manyan karantun ilimi da kuma jami'o'in. Kana batun aikin gona, Abubakar, aikin gona na da muhimmanci. Ƙasar nan ita ma ta mai rikon su na kashi. A da an ka ɗauki aikin gona, musamman arewaci Najeriya, ba mu da aikin da ya wuce aikin gona. Kuma aikin gona yawa gare shi, ba wai a duka a noma kaɗai ba. Wannan wani ɓangare ne. Kaga akwai noman kifi, akwai noman kaji, akwai noman tumaki, akwai kiwon tumaki, akwai kiwon shanu, ka duk abin da na abinci aikin noma ne. Amma saboda shi ma aikin gona daga baya sai a zo aka bar shi. Me kawo wannan? Sakamakon Najeriya ta samu man fetur, Abubakar, sai aka aje aikin gona wanda shi ake takama da a ci abinci kuma a samu kuɗaɗen shiga, a noma auduga a je a sai da auduga a waje, a noma gyaɗa a sai da waje, a je a sai da gyaɗa a waje, a noma koko a je a sai da koko a waje a samu kuɗin shiga, a noma raba a je a samu kuɗin shiga a waje daga raba, a zo a yanka shanu a samu fatun su, hide and skin, su ma a je a sai da ƙasashen waje a samu kuɗin shiga. Amma da aka samu man fetur sai aka yi fatali da harkar noma. Shikenan, kowa sai ya kama harkar fetur, aikin noma ya zo ya lalace. Karatun da ake noma inda ake a cikin aikin gona a manyan makarantu, jami'o'i, aka zo aka sakanta da shi, aka lalace, aka lalata su. Idan mutum ya je ya yau karatun aikin gona ya dawo, zaka tarar cewa bai da inda zai je ya practical kuma, ko kuma in je ya amfani da ilimin da ya koyo practically, ya je ya ga aikin gona, ya je ya aikin gona. Ya kai abin da zai yi shine ya dawo yana koya a secondary school ko ya koma manyan makarantu yana zuwa yana koyawa. Amma ba wani abu da ya fito na ci gaba da aka samu da bincike na aikin gona. Shi yasa har ka samu da abincin mu te ƙasa. Ba abin da muke ƙasar nan sai an shigo mu da kaji da ake ci, sai an kawo, an shigo su, za a gansu cikin leda da wanda ake ce ma frozen chicken, sai an shigo da kifi daga waje. Ba mu da kifi a wurin. Duk aikin gona ne, Abubakar. Da sai mun so abinci, kuma har an so abinci, sai an so mu shinkafa, sai an so mu masara daga waje, ga sunan. To shi yasa gani hatta ita sha'awa ta ɗalibi mai so ya je ya karatu a fannin gona ya yi ƙasa a ƙasar nan.
Wannan matakin, kana ganin, dakta, kenan zai farfaɗo da wato darajar noma a arewacin Najeriya kenan, ko Najeriya baki ɗaya, da kuma shi fannin ilimin watakila a ƙara karsashi na masu son su koyi fannin, tunda akwai ƙarancin malamai da kuma ƙwarewa?
Abubakar, ina a tunanina da wahala, gaskiya da wahala. Idan ana so a inganta wani abu, shi kan shi abin sai an bashi muhimmanci. Kana batun ilimi, ilimin nan tsakanin da Allah sai an mai da malami na daraja. Ai yanzu Najeriya akwai ma'aikacin da karatun su ɗaya da mai ilimi wanda ya karatun ilimi, karatun su ɗaya, kila wurin zaman su ɗaya a jami'a ko kuma ɗakin su ɗaya, tare suka gama, suka NYSC. Amma akwai mai an san albashin da ya linka albashin malamin makaranta sau 10 Najeriya. Ka je ka bincika, akwai shi. Ka kenan yaya za a yi mai ilimin nan ya ga cewa daraja aikin da yake yi? In za a inganta rayuwar mai malami, a bashi albashin da ya kamata isasshe ya riƙe shi ne, ba sai an zo an rage wai kuɗin shiga, wai JAMB ba, makin JAMB da kuma credit na shiga jami'a ba sai an yi ba, sai an riƙa layi ana so a shiga a koyi karatu na ilimi. Wannan shine abin da ya kamata a yi, a mai da malami da ya kamata, kuma a inganta ita kan su kansu makarantun, su ba da wata ka environment na koyo da koyarwa. In ka je aji, ka san ka je aji, ka ga komi an ba shi aji, akwai kayan aiki, kuma ɗalibai ba su cika aji ba, zai taimaka sosai. Haka a ɓangaren aikin gona, a mai da aikin gona mai daraja, mai muhimmanci, wanda idan mutum ya zo aikin gona, wanda ba sai aikin gona, to zai zo ya kama sana'a, ya koma ya kama sana'a aikin gona. Vocation ne, sai muke ma vocational training aikin gona, vocational training na sana'a ne. Ya zo ya kafa gonar shi, ko ta kaji, ko ta zabbi, ko ta zomaye, ko ta koma menene, yau a ce shi ne employer, shi zai ba wani aiki domin ya samu wani abin rayuwa. To na tabbatar ma cewa sai in za a ce credit 10 ake buƙata a je aikin gona, za a samu. In za a ce ana buƙatar credit 10 ko 8 ko 9 a je a karanta fannin ilimi, za a samu a ƙasar nan.
Dr. Kabir Ɗaki, galibi idan aka ce an cire wani shinge na rubuta JAMB a wasu manyan makarantu, watakila ana so a ba ɗalibai da yawa dama ne su karanta kwasa-kwasai. Kana ganin kila akwai ƙarancin ɗaliban da ke karanta fannin ne, ko ko akwai wata daraja ta musamman da ake so a ba waɗannan fannonin?
Wato ɗan tsuntsu, ni ina ganin kaman an hango cewa akwai matsala ne, mutane ba sa karanta waɗannan kwasa-kwasan. Yara ba su son suna yin karatu na education.
Iyayen yara ba sa so su ma a ce 'ya'yansu sun tafi sun karanta education. Saboda me? Saboda iyaye ba sa so 'ya'yansu su zama malaman makaranta. Sannan yaran su ma an nuna masu idan mutum ya je karanta irin wannan education ɗin, so malamin makaranta zai zama. Sannan kuma wannan abun yana da alaƙa da irin yadda aka maida malamin makaranta koma baya, irin yadda mahimmancin shi, kamar yadda Dr. Sama'ila ya dogon bayani, mahimmancin malamin makarantai kullum ƙara ragewa yake.
To, batu na aikin gona fa?
Ina zuwa nan wurin. To kaga shi kuma aikin gona, su ma za ka ga yaran ai yanzu kaga kamar mu nan Yar'Adua University an buɗe agriculture, Faculty of Agriculture, ka gane? So za ka ga idan aka samu aka fidda admission yan agric, za ka ga iyaye na ta bugo waya su ma, yaran nan bai san course ɗin nan, wannan mace ce an bata agric, ka gane? Wato shi kan shigo aikin agriculture din ba a san a karanta shi, saboda mutane gani suke yi ko dai ka je ka zama maganin malamin agriculture in ka karanta agric, ko kuma ka koma fannin noma, duk aikin da za ka yi fanni ne na gona. Wanda su kuma irin tunanin mutanen Najeriya yanzu, especially mutanen Arewa, ganin cewa yadda aka lalata shi ma wannan fanni na noma, an lalata shi, so suna ganin idan 'ya'yansu suka je suka karanto wannan fanni kaman za a samu matsala, ko kuma in ce maka ba za a samu aiki ba, ka gane? Ko kuma ko an samu aikin, aikin dai gona ne za a ta yi, mutane suna ganin ba ci, ka gane? Saboda ai an yi commoditizing wato knowledge, wato an mai da shi ilimi kamar wani abu ne na saye da sayarwa. Idan mutum ya je ya karanto education, fannin ilimi, wa zai saya? Idan mutum ya je ya karanto fannin agriculture, wato fannin noma, fannin gona, wa zai saya? Ka gane? Saboda duka sectors ɗin, wato ɓangarorin, an riga an lalata su, an maida su kamar ba komai ba ne cikin rayuwar ɗan adam. Wanda ina zuwa, wanda kuma waɗannan fannonin guda biyu idan aka riƙe su da kyau, especially mu a nan Arewa, ina tabbatar maka za a samu sauƙin rayuwa. Kaga za a samu abinci kenan. Duk inda aka ce maka abinci ya samu, wato an yi karatu a mai zurfi wanda har aka gano wasu dubarun noma kala-kala, ba wai noman damana ba kawai, ka gane? So kaga za a ƙara bunƙasa abinci. To duk al'ummar da abincinta ya bunƙasa, so za a samu sukuni, ka gane? Za a samu natsuwa. Sannan fannin ilimin shi kan shi, duk da aka maida shi baya, idan aka boosting ɗin shi kan shi ilimin, za ga cewa duk al'umma wadda ta ƙoshi da ilimi, za ka ga wannan al'ummar tana yabanya mai kyau, wato fitintunin da ke faruwa a cikin al'umma za su rage. Yanzu masalan kamar magana wannan insecurity ɗin da ake magana, za ka ga masana da yawa da masu sharhi suna magana cewa shi wannan rashin tsaro da muke fama da shi yana da alaƙa da talauci, sannan kuma yana da alaƙa da jahilci, ka gane? Idan aka yi maganar talauci, wata kalma ce a dunkule wadda idan ka faffasa ta, yunwa tana iya shigowa ciki. So kaga idan aka bunƙasa shi wancan harkar noman, ka gane, yaranmu suka yi wannan karatu karatun, so za ka ga cewa an bunƙasa noma, kaga yunwa, ana faɗa da yunwa kenan. Sannan shi kuma jahilci, idan aka assasa shi kuma wancan maganar ilimin, ka gane, za ga jahilci ya kore, ka gane? Yara da matasa waɗanda suka karatu ba za su riƙa gane cewa wato wannan fitintunin da muke fama da shi na insecurity, wato muna iya samun sauƙin shi. In a nutshell, za ka ga cewa waɗannan dai idan gwamnati ta bunƙasa su kuma aka riƙe abin da kyau, so ina tabbatar maka kaman ana faɗa ne da shi wannan insecurity ɗin, amma za ka ga cewa abun ba haka ba ne.
Dakta, to ka ce ɗaliban ba su da sha'awar karanta fannin ilimi. Yanzu gashi kuma an ce ba sai an yi JAMB ba, kana ga hakan zai jawo ra'ayinsu?
Ai ana tunanin za a jawo ra'ayinsu ne da ba cewa ba sai an yi JAMB ba. Ka gane yadda da mutum ya JAMB da bai JAMB ba, ya je ya kurɗa, ya je ya shiga ya wannan karatun. Wannan abun ba zai jawo hankalin iyaye da su yara ɗalibai Su je su karanta wayannan fannonin ba, ba zai taba jawo su ba, ka gane? Saboda ai abin da ke faruwa, su fa mutane yanzu, kamar yadda na fara magana can baya, akwai kwasa-kwasai waɗanda mutane suke ganin ma wai a'a, wai su ne wai marketable course.
Wanda za a samu taro da sisi.
Wai wanda za, wato kuma duk rashin fahimtar menene ilimi, ka gane? Shi yasa zaka ji wallahi idan na ga babban mutum yana man magana wai wani marketable course ko, wallahi dan tsuntsu, kawai sai ka ganin to shi wannan ko bai fahimci ilimi bane, saboda babu wani course wani marketable. Yanzu akwai mutanen da suka karanta medicine, shi dai ne dai wanda ake filike da shi. Mutum an ce mutum ya ta kuri wai shi dan shi ma ya samu medicine, ko ka ga uba ko uwa tun ana ta jani in jaka ana so yaro ya samu medicine. Ba dole sai an yi medicine ba ake samun arziki, ka gane? Ba dole kuma sai an yi medicine ba ake taimakon al'umma. Ba dole sai an karanta lauya ba ake iya taimakon al'umma ko ake samun arziki. Ba dole sai an je an yi engineering ba, ka fahimce ni? Wato shi arziki dai yana hannun Allah, amma shi ko karatu, ka gane, ana yin karatu ne, Bature yana cewa for the development of humanity, wato saboda ci gaban al'umma ake karatu. Shi yasa kowane karatu yana da muhimmanci. Dan tsuntsu, course ɗin da ban so in faɗi wani course kada a ce na rena shi, course ɗin da aka rena, mutum na iya karanta shi ya fi wanda ya karanta wasu manya-manyan courses ɗin da ake tunanin su ne manya, ya fi su amfani ga al'umma. Ai da yawa ga su nan muna gani, dan tsuntsu, ka gane? Wato gwamnati idan tana so a taho a karanta ilimi, wannan education, a darata malamin makaranta tun daga na firamare har na zuwa manyan secondary school da manya-manyan makarantu. Idan aka darata su, aka maido masu kima su irin ta da, ka gane? Saboda ina ganin kamar su Tafawa Balewa duk sun yi karatun nan, sun yi koyarwa, su Malam Abubakar Gumi, su Malam Aminu Kano, su Alhaji Isa Kaita, Allah ya gafarta musu, ina jin har Sardauna ma kila ya ko duk sun koya, sun yi malaman makaranta, su Shagari, ka gane, duk sun yi malaman makaranta, su Malam Umaru Musa Yar Aduwa, duk yawancin manya-manyan mutanen da muka yi wanda muke ganin cewa suna da daraja a wancan lokacin, zaka ga malantan makaranta suka yi lokacin abin yana daraja. Amma yanzu an mai da malamin makaranta ba bakin komai ba. Ta kai ga a cikin ƙauyukanmu ma za ka ga cewa malamin makaranta, ka san da oga ne, yana headmaster ma da shi ake zaman hwada, ka gane, wajen dagaci. Amma yanzu an maida shi baya, ko aure ba a so a ba malamin makaranta saboda an san baya ƙara zero zero, shi ba ɗan cuwa-cuwa ba ne, ka fahimce ni? So haka ma waɗanda suka karanta wannan agric ɗin. So dole sai gwamnati ta farfado, ta inganta su, ta kakkara musu allowance allowance, ka gane, kuma ta inganta inda suke aiki. Sannan za a samu wato tagomashin mutane su riƙa zuwa suna karanta irin waɗannan karatuttukan. Sannan kuma gwamnati ya kamata ta wayan ma mutane kai na cewa shi karatu dunkule yake. Ina so mutane mu gane wannan, karatu dunkule yake, ka gane, as a whole. Daga baya ne aka zo aka raba shi, abinda muke ce ma compartmentalization of knowledge, ka gane? Ya zama na wannan ya ɗauki wannan fannin, wannan ya ɗauki wannan fannin. Idan ka duba tarihin manya-manyan scholars na duniya, irin su Aristotle, irin su Marx, irin su duk waɗannan dai manya-manyan, za ka ga cewa idan ka kalli Marx, za ka ga ya karanta physics, ya karanta geography, mathematics, politics, sociology, duk philosophy, duk irin waɗannan abubuwan. To daga baya ne aka zo duk aka rarraba. So kaga duka iri ɗaya ne. Ya kamata ni ina ɗaukar duk abin da kake karanta iri ɗaya ne. Shi yasa bani da choice ɗin yara, duk wanda zai karanta, duk abin da mutum zai je karanta, ya dai iya shi. Dan tsuntsu, ko ihu aka ce ana karanta BSc ihu, ka je ka iya ihu. Idan ka iya ihu, wata rana in ka iya shi da kyau, wata rana za a taho ana neman wane ne za a aje bakin wani katon janareta kila na gidan shugaban kasa, wanda da an ji yayi wani motsi ko zai kama da wuta, a ce wancan saboda ya iya ihu a aje shi. Zaka ga falafalan allowance yana zuwa. Kawai duk abin da kake karanta ka iya shi da kyau. Allah ya ba mu dacewa.
Dr. Sama'ila, to ya kaji da hukuncin da aka yanke wa tsohon ministan lantarki Sale Mamman shekara 75 a gidan kaso saboda almundahanar kusan naira biliyan 33 da ɗigagga?
To gaskiya ni ba abin da ji kawai ji nake kamar ba a yi komi ba, Malam Abubakar.
Amma da yawa kun daɗe kuna maganar cewa ba a hukunci ga masu almundahana da dukiyar ƙasa.
Abubakar, abin
Kila wani ya yi tsammanin kila ka ce ka ji daɗi an fara bin matakai na kila shari'a ta yi aikinta.
An ce an yanke hukunci da farko, shi kanshi Sale Mamman da aka yanke hukunci baya nan wurin, ba ma gan shi ba.
Ai bai aka yanke hukuncin. Bai nan in absentia ake cewa, bai nan aka yanke hukuncin. Kuma yanzu abin da aka ce an daure shekara 75. To je shekara 75 wannan wani abu ne daban. Amma ana neman miliyan naira biliyan 22 wa Maido. Ina tabbatar ma cewa Abubakar, ɗauran nan da kira daure shi. Amma Allah muna raye za mu gani. Kuma wannan kuɗin naira biliyan 22 da ya maido ta. Saboda ai sun saba. Mun shiri kwanan nan cewa duk wanda ya ci kuɗin Najeriya ya ci kawai, ya ci ba abin za a yi.
Amma rahotanni suna cewa an ƙwace wasu kadarori nashi Abuja ko huɗu da kuma wasu kuɗaɗen ƙasashen
Eh, su ne a daga ci aka ɗebe zai cika naira biliyan 22 daga wannan. To amma Najeriya, Abubakar, ko in ce yanzu kuɗin da muke, ko naira biliyan 1 ka samu ai kuɗi ce. Naira miliyan miliyan su dubu ce biliyan guda. Kuɗi ce. Saboda haka mun ce dai an yi yanke hukunci, amma za mu jira mu ga shi me zai bi bayan hukuncin nan. Shin za a ce ya je shekara 75? Na san ba zai shekara shi ma kanshi ba zai kai shekara 25 ba. Da an ce ma an mai ɗaurin rai da rai ne da ɗaya kenan wurin. Shin za mu ga zai maido kuɗin nan? Kuma dalili ai mun yi magana ko da yaushe muna magana a nan cewa wanda aka kama da hukuncin cin hanci da laifin cin hanci da rashawa a masa hukunci, amma yanzu dukkan su an sake su. Ba wanda ke ciki, ba wanda aka bari gidan kaso yana serving jail term. Hasali ma wasu ma an ba su presidential pardon, an yafe masu, kamar yau aka haife su, ba su laifi Najeriya. A shi kanshi Saleh Mamman sai da su form ɗin takara. Ya sai form ɗin takara fa a jihar su Taraba, zai takara a APC. Na rasa yadda aka yi. To amma yanzu yayin da zai takara, kila a ce a aje wani hukuncin ya je ya takara gwamnati, sai ya gama gwamnati shekara 8 in ya ci, sannan kila a lalubo wannan abin din. Amma na tabbatar ma cewa a cin yaƙin cin hanci da ake cewa, Abubakar, Najeriya ba da gaske ake ba. Ai amfanin hukuncin da Allah sanya don da aka masa cin daure. Mun faɗe su da suna cin daure, dukkan suna cin daure, kuma an shi kuɗin da a yanzu cin hancin zai yi sauƙi. To amma an gano cewa dai kawai burin burin ne. In ka ci hancin nan an kama ka, an baka mukami, wani babban mukami, ka samu dama, to za a je a kai ka kawai, amma an kima hukunci da ƙarshe. A karin koran mai katin BMD da ake batun wannan fili bagen ko da kishi kafin an yanke hukunci ne. To wannan ana iya cewa ma a je bayan fage. To wannan dan naira biliyan 22 da zaka maido, ka ɗauki biliyan 5 ka kawo ta 17, ko kuma is possible, is possible Najeriya ba abin da bai yi Abubakar. Saboda haka ke wannan hukunci an ce an yanke hukunci, amma tsakanin da Allah ina gani da wahala a ce dan Najeriya ya dara ya ce wai wannan hukunci zai haifar da mai ido. Kuma baccin wannan, yanzu haka yau na kanta labari akwai wani shi ma shugaban Energy Commission Najeriya, ina kaga labarin, shi ma ana zargin shi da naira, shi ma ya fi na Saleh Mamman.
Mustapha Abdullahi.
Mustapha Abdullahi, naira biliyan 100.
500.
500 ma ko?
Haka rahotanni ke cewa.
To biliyan 500. Ka wannan shi biliyan 33 ne fa. Kuma nan kuma muka shiri makon da ya gabata na baya ana neman wannan Sa'adiya. Ita kuma kuɗin ma Amurka ne ake, dala biliyan 1.3 ake nema wannan minista ta jin kai Sa'adiya. To kaga baya baya kenan fa Abubakar, sai mutum ɗaya cikin mutanen da ake zargi sun wawar dukiyar Najeriya. In ana so a je a fasa NNPC, a je a binciken NNPC abin da ke.
Baka ganin mai yiwuwa an soma kenan, kila daga kan shi hukunci zai riƙa hawa kowa?
Ai Abubakar, abin da ke faɗi Najeriya, amma hukunci muke so a Najeriya ta kai ya zama izina ga wani, a ce an yi hukunci na gaskiya, mutum a hukunta shi, kuma kaddarar da yake ake ganin ya sata, an tabbata ya sace ta, a ce an ce ta, kuma in an daure shi lalle shekara 75, ya je shekara 75 a cikin gidan, a gidan kaso.
To dakta, kwanakin baya mun ga irin su Nnamdi Kanu, ko da yake su ba batu ba ne na almundahana da dukiyar ƙasa, amma laifi suka yi wa ƙasa kuma an yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai. Wasu na ganin duk wannan matakai ne na ganin cewar doka ta yi aiki a Najeriya kuma an biyo hanya.
Wannan ɗaurin siyasa ne, wannan hukuncin siyasa ne, Abubakar. An kama Nnamdi Kanu saboda laifin da na ƙasa na cin amanar ƙasa, amma da siyasa a cikin shi. Na tabbatar ma cewa Nnamdi Kanu lokacin da lokacin ya gwada cewa ya tuba kuma ya zo ya bi wata jam'iyya mai ci ko wani abun nan da haka bata faru gare shi ba. Amma in kana batun cin hanci da rashawa, Abubakar, wannan daga 1999 zuwa yanzu, mutanen da suka ci hanci Najeriya, inda za a kamo su, a ce su dawo, a kamo su, a yi musu hukuncin da ya kamata, kuma dukiyar na nan ko dai ƙasashen waje ko Najeriya, a ƙwace dukiyar Najeriya. Wannan kuɗin da gwamnati ke cewa bashi da bacin bashin nan sun ishi Najeriya, kuɗin Najeriya ne. Kafin wani lokacin, lokacin Obasanjo, sai da inda aka fara samun babban cin hanci shine lokacin minista wutar lantarki Bola Ige, wanda aka fidda dala biliyan 16, $16 billion ba za a gyara wutar lantarki, Abubakar. A kashe shi ba kuɗin, ba biliyan 16 ta wancan lokacin babu kuɗin, a kashe kuɗin. In kashe ga ɓangaren mai, badakar da aka yi mai cikin gidan mai lokacin gwamnan babban bankin Najeriya Sanusi na gwamna, cewa yi ana bin NNPC ba ta remitting wata dala biliyan 20 ba. Shi ne sa aka yi dace ba ka tuna ba ka manta ba, dala biliyan 20 ko ba haka aka yi ba? Kuɗin waje ne ake magana, ba zo Najeriya ba. Mun kawo misali kwanan kwanan nan, ko ina ga da ta kabra kawo misali kwanan kwanan nan, tsohon accountant general Ahmed Idris, nawa aka same shi? Darajar naira miliyan 100 da abu ha.
To ko da mutum shi ci kuɗin nan ba shi kaɗai, akwai irin wannan clique ɗinsu wanda dama da wuya ka ci kuɗi kai kaɗai, amma inda za a kamo su, a yi masa kamun kaza kuku, a kawo su wurin kuliya, a yi masu hukuncin da ya dace, a ƙwace kuɗin su su abin nan. Na tabbata an ba wa wasu mutane ire-iren su, aka ba su wannan damai, ba za su ci hanci irin suke Najeriya ba. To amma saboda hukuncin da ake, hukunci na mai kama da mara hukunci, jirwayi ne kawai. Ina tabbatar ma cewa wannan batun Sale Mamman za a yi maganar nan. To kwana kwana ina Yahaya Bello yake? Naira biliyan 80 ake neman shi da shi. Bai Yahaya Bello yana zai takar sanata Najeriya, biliyan 80 ake bin shi. Duk gas na wannan su sai yan adawa da aka kai ana tuhumar su a kotu da almundahana su Malami ya so fom zai takara a Kebbi. Yan adawa ma da ake magana sauransu. Kaga cin yaƙi cin hanci da rashawa kawai suna ne Najeriya. Inda ana ɗaukar matakan da ya kamata a ɗauka na gaskiya a yaƙi hanci da rashawa shi kamata a yi. Amma dai ko shi wanda aka kama, a kama a je a kashe aiki mai hukunci, in ka bibiya kila an samu faraka tsakanin da shugabanni. Amma in dai ana da alaƙa, ke kawo alaƙa da ta, za a shielding shi, za a ɓoye shi, ba za a bari a kashe kotu ba, ba za a bari ake mai hukunci da ya kamata a yanke mashi ba. Suna da yawa ire-iren su.
Dr. Kabir Ɗaki, akwai masu ganin cewa hukuncin nan da aka yanke zai ba da yawa tsoro, waɗanda suke da za a ce kila kashi a jikinsu na almundahana da dukiyar ƙasa, kamar an tauna tsakuwa ne domin aya ta ji tsoro.
Da tsuntsu. Najeriya, idan kaga an kama mutum bai da uwa a gindin murhu. Ina gaya maka, ɗan tsuntsu.
Me hakan yake nufi kenan?
Wato ba da kowa ake kamawa, da mutane da yawa waɗanda suke faɗa a ji a ƙasar nan da yan suna kirikiri. Ka gane abinda nake ƙoƙari in nuna a nan wurin shine, duk yawanci mutanen da zaka ga an kama, ana ta bin case, ana ta bin case, har an kai ga kotu wai ta yanke hukunci, zaka ga to tana yiwuwa dai wadda suke da ita a gindin murhu ko ta ɗan gewaya ta dawo, ko kuma ta yi nisan kiwo. Ka fahimce ni? So shine zaka ga ana wannan. Yanzu misali, idan ka taho ana maganar cin hanci da rashawa a Najeriya, ai zaka ga mutanen da yanzu suke ka maganar cin hanci da rashawa, zan iya lissafo masu. Kaga yanzu nan ka gama maganar Yahaya Bello, sai Sadiya, yanzu Sadiya ɗin tsohuwar minista ko, sai wannan mutumin na Kebbi, Malami, ka gane, sai shi yanzu wannan Sale Mamman. To wai duk a arewa, yan arewa ne ma kawai suke ta wannan suke ake kama da cin hanci?
Akwai El-Rufa'i a ciki, shi ma ana tuhumar.
Shi ma dai dan arewa ne. Ni ina tambayar kaina, ni ke tambayar kaina, shin wai ita wannan gwamnatin yan arewa ne kawai take ganin cewa suna cin hanci da rashawa? Ba goyon bayan su nake yi ba. Idan an cin hanci, idan an establishing sun yi cin hanci, a hukunta su yadda dokar gwamnati.
Amma kamar a Kudun ma irin su Timipre Sylva, tsohon minista.
To ina Sylvan yake?
Man fetur.
Wani hukunci aka yanke mashi?
Party chairman ma ne yanzu.
Ka gane, ina ganin party chairman ne ko? Ina ka gane? So zaka ga cewa shin wannan abun ni dai na jefa masu saurare, kila wasu za su gane cewa ina aka nufa.
Amma kana ganin matakin kamar matakin shari'ar a ce kamar ya isa ya zama izina ga wasu, tun daga shi shekaru da yawa aka yanke a
75 ko? Wato mutanen Najeriya da kake ganin su, wannan abun bai zama wani izina. Su wa'annan dai dama clique ɗin da suke kaiwa ga inda gwamnati ke aje aje, in ji Professor Muktar, wannan clique ɗin su dan an yi ma wannan hukunci ba abin da zai dame su. Ka gane? Saboda sun riga sun san cewa yana da wahala, yana da wahala ko da sun yi wani abu ya biyo baya. Yanzu ta haka ji tsuntsu, akwai cases ɗin da na corruption ɗin nan wanda suke tun lokacin Goodluck Jonathan. Ka gane? Amma har yanzu kwata-kwata ma an ban maganar. Yanzu maganar Dasuki Gate an daina ta. Ka gane? Ina issues ɗin su Ibori?
Amma kamar irin wannan bai ta'allaka
Yana nan da rai ma Ibori yanzu?
Yana nan da ran shi.
Tafiyar hawainiya a ɓangaren shari'a kamar ba za a ce Najeriya ce kaɗai ba, tunda kamar irin su Diezani har yanzu mun ga tana shari'a a birnin London a gaban wata kotu akan ba da cin hanci da rashawa da kuma karɓarsa.
Ai duk abin da ake a Najeriya baka cewa ba a yin shi a wasu ƙasashe, ana yi, amma mu na Najeriya ya sha bamban. Ka gane? Ko irin cin hancin da ake a Najeriya, ai baka gaya min ka ce a Ingila ko a America ko a wasu ƙasashen da ake, baka ce min ba a cin hanci, sai dai bai fito ba ne. Ka gane? Mu namu ne ake yi na hauka, wanda idan ka ji an ce mutum ya saci kuɗi, sai ka tunanin ma shi ba zai ma mutu ba. Wasu ma sai ka tunanin ma ƙarya ma ake yi.
Ka fahimce ni? Wannan abun ni Dan Tsuntsu bani tunanin wani zai tada ma wa'annan mutanen hankali, ka gane? Saboda idan da har zai tada ma wa'annan mutanen hankali, da tintini tintini kai da a gwamnatin Buhari ma ba za a samu irin wayannan abubuwan ba, saboda shi ana ma dan tsore tsoron shi daga farko farko, ka gane? So kawai mutane ne tsakaninsu idan an dan samu matsala, ka gane, su je su danna mutum kotu, a dan matsa mashi yadda idan ya dawo zai ci gaba da biyayya, ka gane? Shine kawai abin da suke yi. Amma magana cin hanci da rashawa a Najeriya, gaskiya mutane ba su jin tsoro. Kai har wanda ba su ma kai wurin ba, za ka riƙa jin, na taɓa faɗa a nan, za ka ji mutum yana cewa shi ai yana ma bukani. Wallahi na ji wani ya faɗi haka, shi wallahi shi ai girma ne ma EFCC ma ta kira shi, ai girma ne ICPC ta kama shi, saboda ya tabbatar da cewa ai ba a kama mutum ga banza, ka gane? Kuma yawanci ma idan aka je, shi kawai ya san waste ɗin shi, saboda ai a Najeriya in dai kana riƙe da manya-manyan kuɗaɗe, yana da wuya ma a kai ka ƙasa, ka gane? This is irin tunanin mutanen mu na Najeriya.
Me kana ganin me ya kirkira irin wannan tunanin?
Wato duk abin da ya kirkira irin wayannan tunanin, saboda rashin hukunci clearly ba a yi. Sannan kuma za ka ga koda ana yi kamar yadda aka yi wannan, yanzu Najeriya idan aka ce za a kama barayi, Dan Tsuntsu, idan sai su cika gidan nan, gidan nan ya musu kaɗan barayin Najeriya in za a kulle su nan ciki, ka gane? A yi musu ma irin macewar da ake masadin a cikin gwangwani.
Barayin shanu?
Barayin kuɗin jama'a nake magana, ka gane? So za ka fahimci cewa mutane sun san cewa ba kowa da kowa ba ne ake kamawa, saboda Dan Tsuntsu, a nan Najeriya duk mai hankali idan kana tafiya, idan ka ga ɓarawo ka sani. 'Yan Najeriya sun sani fa.
Wani zai ce kai ma ka sani.
Ni ma na sani mana. Ina gani da na ga kowa fa an san samun shi fa.
Ka yi aiki da EFCC ne?
Ban yi aiki da EFCC ba, amma rayuwa, experience na best teacher. Dan Tsuntsu, na san albashinka. Kana minista, na san albashinka. Kana gwamna, an san albashinka. Kana permanent secretary, an san albashinka. Kana masinja, an san albashinka. Amma kai ne za a gani da estate estate, kai ne za a gani da share share, hannun jari cikin kamfanoni. Yanzu misali ma inda zaka tsaya ka ji ma, Dan Tsuntsu, inda 'yan Najeriya ya kamata su gane. Yanzu nawa aka sa fom ɗin shugaban ƙasa in zaka sai fom ɗin shugaban ƙasa?
ADC ta sa miliyan 60, APC ta sa miliyan 100.
To mu tsaya nan kan wannan miliyan 100. Idan ka ɗauki ka ce ɗan wanda yake takarar shugaban ƙasa a APC sai ya sai fom naira miliyan 100. Sai ka ƙirga albashin shi na shekara 4. Ai an sa albashin shugaban ƙasa. Albashin shugaban ƙasa na shekara 4 bai kashe ko kwabo ba, idan za a tara mai bai kai naira miliyan 100 ba. Me yasa zai bada naira miliyan 100 ya sai fom idan ya yi takara ya zama shugaban ƙasa, ya taimaki talaka? Taimakon talaka zai yi kenan. Idan wancan ɗan miliyan 60 na ADC, shi ma idan ka tattara kuɗin albashin shi da tsura na shugaban ƙasa, saboda ai albashin shugaban ƙasa bai kai miliyan 2 ba, yana da wahala in ya kai miliyan 2, ka gane? So kuɗaɗen, abinda nake so mutane mu gane, kuɗaɗen da mutanen nan suke kashewa wajen neman mulki, wanda mulkin kuma suna so ne, a'a wai suna neman wannan mulkin ne saboda dole sai talaka ya ji daɗi, suna yi ne wai saboda talaka. Kuɗaɗen idan dai ba cuwa-cuwa suke yi ba, ba su iya mai da kuɗin da suka kashe. A ce ma kwata-kwata yanzu kawai ni yanzu kawai a ce yanzu in yi takarar state assembly ko, idan ba ni da naira miliyan 100 a ƙauyenmu, ba ni yan takarar state assembly. Wanda idan ka tattara haƙƙi na dai genuine na shekara 4, idan na state assembly ba ne haɗa miliyan 100. Me yasa nake kuma jin in je in kai shi? So kaga saboda an san cewa za a je a yi watanda da dukiyar al'umma. Kwanan nan wannan dan Kano ɗin nan wanda da aka so a hana tikiti, wannan Alhassan Ado Doguwa, aka yi interview da shi bayan ya samu ya sha da kyal an ba shi ticket. Interview tana nan a social media. Yake cewa kun ce na iya, kun ce na ina taimakawa, an ce sai kawai aka kama cewa na daɗe, na daɗe, na daɗe. To idan na haƙura, amma wai in yi haƙuri, to idan na haƙura sai maka wani ashar, ba sai na maimaita shi ba, mutane sun gani. Meaning that an san lagwadar da ake zuwa ana samu, kuma wannan lagwadai ba legally ba cewa to ba hakikanin haƙƙin mutum ba ne. Duk mutane sun sani.
So sai kuma kawai a zo ana wani tsinci ɗaiɗai. Wato idan za a yaƙi da cin hanci da rashawa, a yi shi complete, kafatan mutanen nan a dealing da su, shine za a zauna lafiya. Kuma ba a iya dealing da su dan tsuntsu kafatan, saboda su da kansu ba za su caji kansu ba. Kai talaka, tun da mun riga mun fara gane wannan abun, talaka ya kamata ya tsaya tsayin daka ya tabbatar da cewa irin waɗannan mutanen, ko da an ba su tikitin komawa a wata jam'iyya, a tura wasu mutanen kirki su je su kalubalance su a wata jam'iyyar, su maida su su zama shugabanninsu, su zo su yaƙi da waɗannan abubuwan, yadda za a riƙa raba daidai, kowa a riƙa bashi kwasan shi cikin na kwatarniya. Shine gaskiyar magana. Allah shi kyauta.
To shirin Gamzaki ne kuke kallo da saurara da yake zo muku daga Alfijir Radio da kuma Legend FM Daura. Kada ku manta ku je shafin YouTube da kuma Facebook na Alfijir Radio don ku sake kallon cikakken shirin. Za ku iya sauraron shi ta intanet a alfijirradio.com ko ta legendfmdaura.com ko ta manhajojin Zina Radio, Radio Garden da kuma TuneIn. Shirin zai ci gaba, sai a dakace mu. To barkamu da dawowa, shirin Gamzaki ne yake zo muku daga Alfijir Radio da kuma Legend FM Daura. Ga ci gaban shirin. Dr. Sama'ila, idan muka koma kan batun wato noma da kuma damana, mun ga gwamnatin tarayya ta gargaɗi jihohi cewar su ɗauki matakan kan da garki saboda hasashen da hukumar NiMet ta yi cewar akwai yiwuwar samun ambaliyar ruwa. Ba tun yau ba, kusan duk shekara ana samun irin wannan hasashe kuma akan samu ambaliyar ruwa. A wannan karin menene kake ganin ya kamata gwamnoni su yi?
To gaskiya ilimi gaskiya ne, kuma wannan hasashen yawanci yakan kasance gaskiya. Kamar yadda ka faɗa, wannan rahoto ya gwada cewa a bana za a samu ruwa, kuma ruwan nan za a samu shi ma ambaliya kamar sama da jihohi 30 a ƙasar nan. Kaga abin tsoro ne, ya kamata a ɗauki matakin da kamata a ɗauka. To kuma ina ga wannan kira ma ya kamata a ce ba gwamnati kaɗai ba, ko da gwamnatin jihohi kuma za su ta gaya al'umma, dan al'umma na ba da gudunmuwa sosai wurin wata ka lalata su shi muhalli har a samu irin wannan ambaliyar ruwa. Abubakar, bincike ya gwada cewa al'umma idan aka yi masu abubuwa na more rayuwa kamar irin canyin ruwa haka, wata inda ruwa zai bi, suna zuwa su cike su da gangan. Tabbatar cewa su ɗauka cewa wani gwamnati masu ba na ma su ba ne ba. Amma duk inda aka ce gwamnati ma wani abu na ci gaba na rayuwa, to na kai ya kamata ka riƙe shi kuma kai kamata ka adana shi. To amma sai su cike wurin nan da za ka ga da shara da menene da yashi da tsakuwa da ƙasa, kuma za a kwashe ba. Sai ruwa ya zo sannan sai ga ruwa ya ba bai samu hanyar wucewa, kuma ruwa dole ne bai kashi hanyar wucewa, sai a samu wannan ambaliyar ruwa. A baya ga wannan zaka tarar cewa mutane su kansu suna da wani laifi da suke yi na yin gidaje wata ba bisa ka'ida ba. Saboda kuma ita ma laifin gwamnati ya shigo a nan wurin, saboda gwamnati ita ke da dama ta ba dama a yanka wuri kuma a zo a yadda inda za a yi hanyar ruwa, a inda za a yi komi, amma sai a ba al'umma suna zuwa suna gidaje barkatai ga dama. Mutum ya zo ya gina gida hanyar ruwa, kuma ruwan nan in ya zo baka yi tare mai hanya sai ya wuce saboda ƙarfi yake gare shi. Shi ma yana ba da gudunmawa wurin ana samun ambaliyar ruwan nan. Duk wasu abubuwa da mutane ke yi, to inda gwamnati shigo shine ita gwamnati ita ce ke da dama, ita ke da haƙƙi, ita ke yin dokoki, ita ke yin manufofi, tabbata cewa duk abin da aka yi na wannan kare muhalli da birane an zo an aiwatar da su kuma an enforcing ɗinsu, an sa jama'a da ƙarfi da dole an tursa su sun bi ƙa'idoji na tafiyar da wannan al'amura. Akwai abubuwa da suka zo daga baya, musamman wannan ɗumamar yanayi, wanda ko shakka babu ya kawo mana matsala ta ambaliyar ruwa. Tun da za ka ga ta ƙasashen da suka ci gaban suke da tsari mai kyau suna samun wannan matsalai, saboda ruwa yanzu yana yin yawa wasu wurare in ya zo. To amma tun da an san yana zuwa nan shekara nawa aka samu wannan matsalolin, matakai kamata aka ɗauka a matakan gwamnati. Kamar yadda ce duk shekara a tabbata cewa irin wannan gargaɗi idan ya zo a yi maza a zama proactive, inda hanyar ruwan mutane suka abin nan suka cike ta abu, a je a kwashe su, a tarsasa mutane su kwashe su. Idan mutane za su gina gida, a tabbata cewa a sa dokoki na ƙasa wanda suka hana mutum ya gina gida ba bisa hanyar ruwa ba. Abu ne mai matuƙar muhimmanci. Kaga ai kwanaki kamar ina ga bara ne aka samu tashin ruwa, aka samu wannan ambaliyar ruwa a jihar Neja, wanda kusan gari ɗaya wanke te da shi. Kaga wannan Mokwa abin takaici ne irin wannan yana faruwa.
A Mokwa. An samu irin wannan a Maiduguri ma.
A samu wannan a Maiduguri a nan da kuma ina ga shekarun baya a Jibiya ma na ya faru a nan Jibiya. Kaga wata izina ne musamman ga shugabanni, ga gwamnoni da jihohi gaba ɗaya, a ɗauki matakai, ƙwararan matakai wanda za su ba da gudunmawa su taimaka wurin cewa irin wannan abubuwan ana maganin su. Amma sai abu ya zo kullum sai a yi ta yaya za a yi, ya za a yi. Abin takaici ma har wata hukuma aka ita hukuma ne ba laifi ba ne ba, amma sai ta zo sai abin ya faru, an samu asarar rayuka, salwantar dukiyoyi, sauransu rayuka, sai kuma sai ka zo ana ba mutane wani dan tallafi, za ga ana ba ta buta da wani dan wani wata ita barma da wani dan bargo. Wannan ba shi ake buƙata, a zama proactive a maganin abin kada ya faru.
Ana ganin suna ba da tiyoyin shinkafa haka.
To Abubakar, tiyoyin shinkafa, kai da aka gidanka ya rushe, mutum ya rasa iyalan shi ko wani abu, ai ba a bata wannan.
Hukumomi ne masu kyau, amma dai kai mata yi sai abin ya kawo abin ya faru. To mu matakin muke so yanzu a ɗauka a matakin jihohi shine a hukumance a ɗauki matakin da abin za a daƙile shi, ko zai faru ya zama cewa za a samu illa shi yadda ya mai yawa ba ta kafar al'umma. Wannan shi muke fata, Allah ya sauke.
Dr. Yandaki, kana ganin su ɓangaren al'umma, baya ga gwamnatocin jihohi, akwai abin da za su yi na takaita ita ambaliyar ruwa da aka yi hasashe?
Wato ko da akwai abin da su al'umma za su iya yi, dan tsuntsu, ina ganin kaɗan ne. Ka gane? Shi ne na kamar irin yada ledoji haka da wasu shara haka. Wani lokaci za ka ga kamar su idan aka yi tsanyoyi ko kwatoci haka, za ga ana jajjefa abubuwa da mutum ya sha ruwa a leda kawai zai yada. Ka gane? Zai yada shi inda ya ga dama. Wanda duk waɗannan abubuwan suna accumulating ne, suna taruwa. Wani lokaci sai su je su daɗe magudanan ruwan da ke akwai, ka gane, cikin unguwanni da manya-manyan tituna. Wanda za ka ga ya mun sani cewa kamar mu nan Katsina, wani lokaci za ka riƙa ganin kamar hukumar SEPA, ka gane, wannan SEPA ɗin tana da gab da damana suna zuwa suna ɗaɗɗage wannan slab slab ɗin, suna ɗan kwashe abun nan. Shi ma za ka ga ba ko ina ne ake yi ba, ka gane. So wato shi wannan abun da yawanci dai kare abun, wato gwamnati ce za ta yi. Kaga akwai hukumomi kamar SEPA ɗin da ne magana da wannan environment ɗin, ka gane ko? Idan ya kamata a ce wato yanzu kamar mu nan misali Katsina ko Arewa ma zan ce maka, ya kamata a ce an wuce kawai da an sha ruwa a jefar da leda, an wuce wannan wurin. Ya kamata a ce akwai wuraren da ake sa su, saboda na je Kalaba, na je Kalaba, na ga lokacin wannan gwamnan nasu ɗin nan, ka gane, na ga yadda ba a yi, ba ka iya yadda leda.
Liyel Imoke.
Eh, ba a yadda leda a ƙasa, ka gane. Akwai wuraren da ake jefa su duk irin wannan share, za ka ga clean garin, kwaltar su kamar an wanke, ka gane. So kaga irin wannan tsarin ya kamata an ce an taho da shi, duk da cewa ita gwamnati dai kamar da Ministry of Environment da SEPA ɗin nan da ita NEMA ɗin, ka gane, ai ta state ma muna da SEMA. Ya kamata a ce akwai synergy tsakanin su, wato suna da haɗaka, ka gane, wajen tafiyar da aikin su. Ya zama na duk yadda za a yi yanka floti floti, ka gane, ya zama na suna da su masaniya, ka gane, da yan kubda ɗin nan, ya zama na suna da masaniya yadda za a tsara gidaje da unguwanni da sauransu.
tsara gidaje da
To wannan abun shi kanshi idan aka yi shi, zaka ga yana rage abubuwa da yawa. Don I could remember makarantar mu, idan aka yi ruwa lokacin, ka gane, a Malaysia makarantar mu, wallahi idan aka yi ruwa aka ɗauke, ba za ka ga ita ma ina ruwan ya wuce ba, ka gane, saboda an riga an tsatsara abubuwan. To mu nan hada wancan matsalar ta wato babu commitment, babu political will, me zan ce mishi haka, babu kamar kishi sosai.
Kamar da gaske.
Ya kamar ba da gaske ake abubuwa ba. Za ka ga duka hukumomin da ya kamata su tattaru, wato su tsara abun, za ka ga kowa dai idan aka je chop a chop ne, ka gane, ka gane, chop a chop, ka gane, chop a chop. Idan ina magana chop a chop, kowa so kawai ke samu me zai yaga, ka gane. Ya ci in ci mu ci, yawa irin jam'iyyar nan ta Ibro ba. To ci mu ci ne, harka ci mu ci ce. Shi yasa zaka ga koda misali da ake maganar, ai mun taɓa fira akan wannan barkewar dam ɗin can na Maiduguri, zaka ga cewa ba a inganta shi ba ne da kyau. Idan aka inganta shi da kyau, zaka ga yana da wahala a sami irin wannan ambaliyar. To ba a inganta shi da kyau ba saboda wancan na son ya arziki cikin shi, wancan na son ya kuɗi cikin shi, wancan yana so ya gina estate ɗin shi personal cikin shi, ka gane. So shi yasa kake ganin ana samun irin wayannan abubuwan. Amma in dai za a sa political will, a sa commitment, kuma a tsara tsarin yadda ya kamata a tsara shi, ka gane, na tabbatar maka za a samu sauƙi. Kaga yanzu kamar ita hukumar SEPA, mu kamar nan Katsina, kamar hukumar SEPA da Ministry of Environment su ya kamata su haɗa kai da 'yan National Orientation Agency ko kuma Ministry of Information namu, ka gane, a fara wayan mu mutane kai kan irin wannan ya da bola a ko ina ɗin nan. Sannan su kuma a matsayinsu na hukuma, ya zama sun tanaji inda za a riƙa zuba shara, ka gane, inda ya kamata a ko ina cikin birane. Shi ina ganin idan aka yi haka, za a samu sauƙin wato al'amura na wannan toshe-toshen wato magudanar ruwa da suke jawo ambaliyar ruwa a garuruwanmu. Allah shi taimaka.
To masu kallo da sauraren mu, da haka muka kawo ƙarshen shirin Gamzaki a wannan ranar. A madadin bakin da suka tofa albarkacin bakin su, Dr. Kabir Umar Musa Yandaki, malami da ke koyar da kimiyyar siyasa a Jami'ar Umaru Musa Yar'adua a nan jihar Katsina, da kuma Dr. Sama'ila Balarabe, malami a sashen koyar da aikin jarida a kwalejin kimiyya da fasaha ta Hassan Usman Katsina. Kada ku manta kuna iya zuwa shafin YouTube da kuma Facebook na Alfijir Radio domin sake kallon cikakken wannan shirin. Ni ne Abubakar Salihu Ɗan Tsuntsu da na gabatar da shirin nake cewa sai anjima.